A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tarihi na shirin maimaita kanshi, wato ƙasar Indiya da ƙasar Pakistan gagarumin yaƙi yana shirin faruwa a cikin 'yan kwanakin nan. Wace ce sila? Ƙasar Amurka. Ga wanda ba sani ba, wato an waye gari 'yan ta'addan da suke cikin Pakistan wato sun kai muggan harare wato akan ƙasar Indiya. Wace ce take ɗaukar nauyin su? Ƙasar Amurka. Su waye suka shirya kai hare-haren? Ƙasar Amurka. Su suka umarci wato 'yan ta'addan da suke cikin Pakistan su kai hari wato zuwa wa ƙasar Indiya. Domin me? Domin Amurka tana shirin haɗa wato Pakistan da Indiya yaƙi, ba don komi ba saboda Amurka ta kawo ma wato ƙasar Pakistan tayin a tura 'yan ta'adda ta bodan da take tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci na Iran, a tura 'yan ta'adda cikin Jamhuriyar Musulunci na Iran. Ƙasar Pakistan ta ƙi amincewa da wannan wato ƙudurin na ƙasar Amurka. Shi yasa Amurka ta ƙyalle ido ta ga meye ya kamata ta yi domin ta rage ƙarfin Pakistan. Kun san Pakistan tana ɗaya daga cikin ƙasashe na ƙasashen musulmai wanda suka mallaki wato makamin nukiliya a Gabas Tsakiya. Shi yasa Amurka take so ta haɗa wannan faɗan tsakanin wato ƙasar Indiya da ƙasar Pakistan, ba don komai ba, ita a tunanin Amurka tana tunanin in ta haɗa wannan faɗan, Indiya za ta ci galaba akan Pakistan, domin a fasa Pakistan, a samu a kutsa cikin Jamhuriyar Musulunci na Iran, a watsa 'yan ta'adda su yawaita wato a cikin Jamhuriyar Musulunci na Iran, domin a ga bayan ƙasan Iran. Lokacin da 'yan ta'addan Pakistan wanda Amurka take ɗaukar nauyin su suka kai hari India, gwamnatin Pakistan sun fito sun ba ƙasar India haƙuri akan su fa ba su san da wannan harin ba, ba su suka kai hari ba. Amma yanda za ku san abin shiryayyen abu ne, inda ta yi watsi da wannan maganan da gwamnatin Pakistan suka yi akan ba su suka kai hari ba kuma ba su san da kai wannan harin ba, suka fara shirye-shiryen yaƙi akan sai sun yaƙi Pakistan. Kun tabbatar da cewa wannan abin shiryayyen abu ne. In India su ba sa son yaƙi kuma wannan abin ba shiryayyen abu ba ne, me zai hana sai su zauna sai a yi magana na diplomasiya tsakanin India da Pakistan akan menene matsala, sai a kawo wato ƙarshen wannan matsala? Amma saboda abin shiryayyen abu ne, kun ga India sun ce za su ɗau mataki kai tsaye. Hakan kun ga maganar musan ta fito akan Amurka su suka shirya wannan abu. A yaushe wato gwamnatin ƙasar Amurka suna mantawa da cewa suna nasu, Allah na nashi. Ƙasar Amurka ita ce sanadin wato haɗa Ukraine da Rasha faɗa, ba su ci galaba ta wannan fannin ba. Ƙasar Amurka su ne silan wato haɗa wato Isra'ila da Falastinawa faɗa, su ma ta nan ma ba su ci galaba ba. Ƙasar Amurka a kwanakin bayan da suka wuce suna ƙoƙarin su haɗa ƙasar Taiwan da ƙasar China faɗa, shi ma ta wannan fannin sun ga wato ba riba. Yanzu sun dawo wato ƙasar Pakistan da ƙasar India. Directly suke so su haɗa ƙasar Pakistan da ƙasar India faɗa. Wato su ma nan fa muna mai tabbatar muku ba su da riba ta wannan fannin ko da yaƙin ya tashi. Wai me yasa ƙasar Amurka take so ta haɗa wannan rigimar tsakanin Pakistan da ƙasar India? Abin da yasa shine ƙasar Amurka ta yi da ƙasar Pakistan akan suna so su turo wato sojoji na 'yan ta'adda ta bodan. Kun san Pakistan da Iran suna da boda. Ana so a turo 'yan ta'adda domin su shiga cikin Iran, inda Iran da Pakistan suka ƙulla wato wani yarjejeniya na tsaro wanda Amurka bata samu wannan daman da za ta tura 'yan ta'adda cikin ƙasar Jamhuriyar Musulunci ba. Saboda gwamnatin Pakistan sun nuna rashin yardan su ga ƙudurin Amurka akan a tura 'yan ta'adda wato cikin Jamhuriyar Musulunci. Shi yasa Amurka ta ɓullo musu da wannan manaƙisan, saboda Amurka ita ba za ta iya 'yan Pakistan gada gaba, saboda duk ƙasan da ta mallaki makamin nukiliya wato ta fi ƙarfin barazanar ƙasar Amurka. Shi yasa Amurka ta rasa yadda za ta yi wato ta ce za ta yaƙi wato Pakistan, saboda ta bijire ma ƙudurorinta, sai ta shirya wannan manaƙisan wa ƙasar Pakistan. Tana tunani in ta haɗa wannan yaƙin, wato ƙasar India za ta ci galaba akan Pakistan, sai su samu ƙofan fasa wato a Pakistan domin su tura 'yan ta'adda cikin Jamhuriyar Musulunci na Iran. Irin wannan abin ya faru wato a Afghanistan. Amurka ta yi wato ta ƙirƙira wato 'yan ta'addan da za su shiga wato ta bodan Afghanistan su tura su cikin Jamhuriyar Musulunci na Iran. Su ma gwamnatin na Afghanistan sun nuna ƙin yardansu ga wannan ƙudurin na haramtacce ƙasar Amurka domin a tura ma Jamhuriyar Musulunci na Iran wato 'yan ta'adda. Su ma a 'yan kwanakin baya da suka wuce, in ba ku manta ba, ita ma Amurka ta bi su da bita da ƙulli, amma ba su yi nasara ba. To yanzu sun dawo kan Pakistan, za su haɗa Pakistan wato da ƙasar India faɗa, ba don komai ba saboda su cimma muradansu. Inda za ku gane cewa wannan abin shirye al'amari ne, daga faruwan wannan abin har wato ƙasar India ta tura wato aircraft carrier wato tsakaninsu da borders da Pakistan, akan ƙasar India sun ci alwashin cewa za su yaƙi wato ƙasar Pakistan da su da waɗanda suke goyon bayan su, wato irin su Rasha, irin su China kenan, irin su Jamhuriyar Musulunci. Kun san su suke goyon bayan wato a Afghanistan, su suke goyon bayan Pakistan. Ita kuma India.
Amurka da irin su Faransa da irin su Birtaniya da irin su Isra'ila su suke goyon bayan wato India. Dama India munafukar ƙasa ce, mun daɗe muna jin haushin India saboda India tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da suke ba ma wato Isra'ila manyan bama-baman da suke amfani suke kashe Falasɗinawa. To yanzu lokaci ya zo wanda za mu taya wato Pakistan da addu'a Allah ya ɗaura ta wato akan ƙasar India, saboda India sun daɗe suna ma duniya zagon ƙasa, har yanzu ba a gane wace ce wato ƙasar India ba. Ƙasar India babbar 'yar ɗakin ƙasar Amurka ce. Suna ɗaya daga cikin mutanen da suke taimaka ma wato Isra'ila da bama-baman wato kashe Falasɗinawa, wurin bambama Falasɗinawa. Ƙasar India suna ɗaya daga cikin haka. Saboda haka muna roƙon Allah, Allah ka ci gaba da girmiyar da ƙasar Amurka da ƙawayenta wanda suke haɗaka domin su ga sun kawo wato ƙarshen ƙasashen da suke da gaskiya.